Na ga wani fasto da ake ce ma kaman Azman Azman, ko sunan shi kenan. Saboda wannan kiɗimewa da suka yi da abubuwan da shi wannan ɗan wasan Hausa Baban Chinedu ya zo da shi na hujjoji, yana bayani akan wato ainihin Bible, yana ɗauko Alƙur'ani yana bayani. Kawai sai na ga shi wato ainihin wannan faston da ake ce ma Azman ya rubuta a shafin shi cewa wai akwai musulmai mutum 60 wai da suka anshi Yesu a hannun shi, ma'ana wai suka koma Kiristoci, suka koma Kiristoci, suka bar Musulunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Fasto Azman Azman, ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi. Wannan maganan naka, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ce. Idan kuma gaskiya ka faɗi, kawo mutanen, ko ba haka ba? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kawo mutanen da suka anshi Kiristancin mutum 60 magansu. Mu dai kun gani a nan masallacin akwai wanda ta ansa Musulunci ko babu? Shiga Ramadana zuwa yanzu, kai ka isa ka lissafa muta adadin kafirai waɗanda ba musulmai ba daga hannun malaman Musulunci daban-daban a faɗin ƙasar nan da duniya wanda suka ansa Musulunci? Ka isa ka lissafa su? Ba ka isa ka lissafa su ba. Amma mutum nawa, mutum nawa? Yanzu in muka zo muka ce ma za mu yi wannan lissafin, kai da kake yi, za mu iya lissafa adadin waɗanda suka shiga Musulunci? Saboda haka wannan maganar taka ƙarya ce, ƙarya ce. Kawai dai hankalinku ya tashi. Baban Chinedu yana so ya ɓaran muku da damfara da yaudarar mutane da kuke yi, nanaye da kuke yi da koyar da mutane rawa. Ana nema a daƙile ku. Ƙaryan da kuke karantawa mutane da canje-canjen ku, ana nema a daƙile ku daga shi. Hankalinku ya tashi, yanzu kun dawo kuna fastoci, manya-manyan bisho-bisho, kuna ƙarya.
إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن.